Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yau muna gidan Oga Mudassir wanda aka fi sani da Abu Laila, mun kawo masa ziyara. Domin mutum ne ɗan baiwa sosai, kuma yana ƙoƙari a aiki nai na turas ɗin Hausawa. Allah masa baiwa ta fannin yankan yuƙa da wani aikunan nahi dai. Muna farin ciki sosai da Allah ya ba mu shi a baladinmu, ko mu ce al'umma Hausawa duka dai da Allah ya ba mu shi. Yau mun zo gida ne muna tare da shi, kuma ga Malam Usman nan zai masa yin tambayoyi akan yanayin aikunan nashi insha Allah. Faddal Malam Usman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. A jama'a, kamar yadda Malam Harun ya faɗi, mun zo gidan oganmu, shugabanmu, Alihu Abu Laila. Masha Allah, harakoki sun fara bunƙasa gari, kowa na gani ana ta abun nan. Ya samu ka zo mai ziyara khassa saboda mutane su jiya. Mutum ne mai kishin al'umma Hausa ta ba. Lakin an ka ce waƙa ga bakin mai abu ta hi daɗi. Saboda haka za mu mai tambayoyi ko mu jeran su ala dan za ku ji dai jawabi daga gaba. Assalamu alaikum.
Barka dai.
To shine wannan Malam Mudassir Abu Laila da kuka sani ya jama'a. To kai Abu Laila, tun da farko wani shawa ce ta saka ne ka ɗauki abin ga zancen wannan wasa?
Okay, na ɗauko sha'awarta su abbanmu Abu Zaituna, su ubannin gidanmu su Sani Bushi, su Hashim Alfen, Abu Maryoma.
Maryama.
Masha Allah, yani wannan sosai sun shahara duniya.
Akwai 'yan tagwaye can.
Eh, akwai 'yan tagwaye can na Rabak, Hassan da Hussein. Ok, sun shahara duniya sosai. To na yi mutukan ni sha'awar aikin. To ina kankana, to ina ƙarami ina sha'awar wannan aikin sosai kuwa. To insha Allah, to sai na sa ƙudiri na akan ilalle wanga aikin insha Allah sai na yi irinsa. Kuma sai na zamanto irinsu insha Allah bi iznillah. Ko ban tako wai sa'a su ba, wai in tako lalaba dole wai sai na zan kamar su ba haka. Amma mene, ni ma ina so mene akan sha'awar da na ga aikin nasu, masha Allah, aikin nasu mai albarka ne sosai, kuma aikin ne sai ka sha wahala sosai fa. Sai an sha wahala sosai fa, Malam Usman.
To ban katse lumfashinka ba. Wani ƙalubale kuka fuskanta game da wannan wasanni?
Ok, na fuskanci ƙalubale sosai da dama. Kamin in cimma wannan lokacin na yanzu. Tambaya saman tambaya, tsari tambaya bayan tambaya sosai. In buga Hausa a bani, nan Sudan a bani, ina a bani. Ina da wani malami ana ce mai Malam Yusuf can Kasala. Kuma ina da wani ana ce mai Malam Habib Abdulmumin ko?
Masha Allah.
Habib Abdulmumin nan gari na yake nan, area ta yake nan. Shi ma sosai fa ya taimaka min sosai.
Masha Allah.
Ya taimaka min sosai har na kawo wannan matsayin sosai, wallahi ya taimaka min sosai sosai. Kuma akwai bagin malamanmu na cikin gari nan. Wannan area tamu wanda muke cikin ta, su ma wallahi sun taimake ni sosai sosai. Duk inda na je na gurfana a gabansa, ina son taimako, to za a iya taimaka min wallahi cikin lalama, cikin sauƙi. Wasu za su iya taimaka min, kuma wasu al'amarin kawai illa masha Allah, da sai a hankuri.
Haka ne, haka ne.
Kuma ba mu gajiya kenan.
Na'am.
In ba a ba mu ba, sai mun koma tare mun tambaya.
To kamar yi wasarka ta farko da ka soma ta farko, ya ni kuce-kuce na mutane wannan gaga, ko ba ku samu ayi abun gaba ko don ka?
Wallahi shi ba kan za ka kama sana'a, ita sana'a ko tsintar kashi ce.
Na'am.
Ai ba abun da fi samuni.
Na'am, sosai.
Amma ko ita tsintar kashi ce kana yi, sai ka samu wanda ya ma barna, ya ma tsungumi gare ta.
Haka ne, haka ne. Za ka samu mahasada.
Eh, za ka samu.
Kuma za ka ji yanayin aiki, wani magana, wani suka, wani gyara, wani haka ne.
wannan Tsintar kashin za ka samu yana ma maganganu kawai kai kana tsintar kashi haka, kana wa, kana wa, kaga kai samarin ka wa, wa, kana wa, kana wanga aikin sana'a, wannan sana'a ba ta dace ba da Allah. Ka bar sana'an nan ka tai ka samu wata sana'a ka yi.
Amma kamar yanzu yanayin
To ita wannan sana'a ita ce Allah ce eh lalle ka yi ta. To shine wani kam gablu ma in misalin yani kamar in cin wannan al'amuran da nake dukansa. To sosai kuwa na fuskanci maganganun mutane sosai da dama. Kalaman mutane na ji su a kunne na. In na jiya sun zo min cikin wannan kunnen dama, na ƙwarin sai in riƙe su in amfani da su.
Kuma wanda ba na ƙwarai ba sai in fidda su a kunne na na hagu in jefar da su can. Na ƙwarai naka ɗauka ina amfani da su.
Kamar 'yan gutsuru tsoma.
Eh, kawai 'yan gutsuru tsoma kawai. Ai su ne da suke ba mu wahala cikin lamuran mu.
Na'am, na'am.
Amma insha Allah wannan lamurra, wannan harƙallar da muke cikin ta, insha Allah bi iznillahi.
Ba gudu ba ja da baya.
Ba mu ja da baya. Kuma ina fata al'umma Hausawa, cikin samarin Hausawa dukansa, a ce suna kishin kan da irin wannan na kishin, suna wannan neman taimakon, a nemi asirrai. Kakkai wannan wasa kawai. Wannan wasa kakkai ta. Wannan wasan da nake ni yanzu, kakkai ta, ba kai ba ita. Ka tashi ka nemi kanka kawai.
Ka tsare jiki.
Haba da Allah.
Ka tsare jiki.
Ka sha maganin tauri malam. Ka sha maganin tauri. Allah, ka sha maganin tauri, ƙarhe komi baya yi. Ƙarhe komi baya ma in ka sha maganin tauri. In ka hau mota ma, in dai ka shekara 7 kana shan maganin tauri, Allah baka yi hawan mota malam. Kuma da za a wajjaho ma, da za a juyo ma dabbabai na duniya duka a wajjaho ma su gare ka, to bakin sa duka za bakin sa ya lankwashe haka.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Wuta a nuno ka da ita, sai ka bakin ta ya lankwashe haka. Ka zan mine kenan, ka zan general na sojoji kenan. Ka zan ka'idar juyush. Ba a yi nuna ka da wuta wallahi. Dan ai ita nuna ai bakin wuta ƙarfe ne. To in an ka nuna ma ta yi lankwashe. Ka gagara gare su.
Kamar yanzu dai lamarin
Kuma a nemi kauda, a nemi maganin yuƙa, ba sanyi zaga, everything kawai, komai kawai a nema na ɓangaren aikin ɗan adam zai cuta ma, ko wani zo cuta ma, ko wani zo ya ma wani barna. Kuma a nemi kariyar jiki, dan akwai masu jifa jifa cikin na aiki. Malam Haruna.
Gaskiya ne.
Eh, al'amarin yana son shiri sosai.
Yani kamar yanzu kuna ganin matsalolin ja baya suka yi koko aikin da aka abun ga ana ganin ana fuskantar haske ciki?
Alhamdulillahi, muna nan muna ganin haske kullum. In mun zo wasa muna ganin masha Allah al'amarin yana cin gaba da mu. Kullum muna hiddo wasa sabon al'ajabi ne ga jama'a, ga al'umma. Kullum mun zo za mu hiddo mun sabon al'ajabi ga al'umma, za su nishaɗantu masha Allah, kuma su ji daɗi su yi farin ciki. Eh, kuma malaman garinmu Allah ya musu albarka wallahi. Allah ya musu albarka, ya ƙara ɗaukaka mana su, kuma ya ƙara haskaka mana su, ya ƙara sabbata mana su sosai. Dan sun tsaya da mu wallahi, inda ba su tsaya da mu malaman garinmu ba, haba wannan lokacin na isa ma ni. Ni wane ne? Ba komi ne ba wallahi. Eh, ni ba komi ne ba, amma sun tsaya da ni wallahi. Na gode, Allah ya musu albarka.
Lokaci ya gusa, ya guso mu. Za mu abun ga nan ne muka tsaya da abun ga. Kun ji kishin Hausawa da mi shi ya sa Malam Mudassir da shawa irin.
To muna godiya Malam Usmanu, kamar yadda ya ce mun zo ƙarshen shirin. Zantuka yawa gare su ba sa ƙarewa, lakin mun zo ƙarshen shiri, kuma sai karo na gaba insha Allah za mu haɗu da ku. Muna da za mu kama ɗaga kakinmu a safanmu ta TikTok mai suna Harun Sale da Hausa Muhammad, kuma kana ta YouTube Shabab Burgema. Za mu ga ɗaga kakinmu a ta wannan ɓangaren. Ga masu buƙata za su gansu a can. Lambar wayar mu za mu ajiye ta WhatsApp ga masu buƙata ko za a ma wasa. Duka dai Malam Mudassir ya ce a faɗa muku bi iznillahi ta'ala, duk abin da mutum yake buƙata za ku sanar da ni, ni ko zan ba shi labari. Muna godiya sosai. Sai wata rana sai mun sake haɗuwa da ku insha Allah. Barakallahu fikum.